Abin da ya kawo mu shine abin da ya ajiye mu a nan, gina sabuwar Bauchi. Kuma mun yi na'am da kotun da kun zo ba da wani condition ba. To wannan ya fi daɗi. Insha Allah za ku samu abin da ba ku tsammani. Ba mu ƙarya, ba mu yaudara da kayan gwamnati ko wani abin da zai je dawo. Abin da muke da shi, shi muke amfani da shi. Muna amfani da kuɗi kaɗan mu gina al'umma na jihar Bauchi mai ayyuka da yawa. Ga makarantu, ga asibitoci, ga hanyoyi. Kuma yanzu aka fara. Wannan dama da kuka bani, insha Allah zai zama abin alfahari a wurin ku. Ba za mu ba ku kunya ba. Za mu share muku hawaye insha Allah. Kuma ita wannan tafiya na sabuwar Bauchi, mun san mun hau doron PDP ne, amma Bauchi ne a gaban. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Mu 'yan Bauchi ne, ba wanda zai gyara mana Bauchi. Muna zuwa Jigawa mu ga ana aiki, muna zuwa Kaduna mu ga ana aiki, muna zuwa Gombe nan da muka yaye su. An bar mu a baya. Shi yasa dole ne mu buɗe gari, ba wai kawai fadan gwamnati da sakatariyar na jiha da sakatariyar na local government da fadoji ba, ko ina muna ayyuka tukuru na ilimi da kiwon lafiya. Wannan muna yi ne saboda ku, mu gode wa Allah don ya ba mu daman jagoranci. Kuma dama abun a zuciyarmu yake, gina sabuwar Bauchi. Muna jin haushi ƙwarai da gaske, kamar yadda kuma kuke ji, a ce an tafi an bar mu a baya. Mu ne zakarun gwajin dafi na siyasar Najeriya, amma an tafi an bar mu a baya. Mu ne 'ya'yan Tafawa Balewa, mu ne 'ya'yan Aminu Kano, mu ne 'ya'yan Sa'adu Zungur da su Baba Tahir da sauransu. Amma yau ana mana gori.